Mazan ko Matan, kashi na biyu, rubutawa Maimuna matar Abdul. Yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a cikin littafi na ɗaya ba da ya gabata, wato Mazan ko Matan. Ba magana nake miki ba ne, kika ɗauke ni kika maida ni gara, kin je kin bada budurcin ki ga wani, zaki zo kina rena min hankali, zaki faɗa min ko sai na miki duka tukunna. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A ci gaba da labarin namu ko, haba yaya Khalid, ya kake so na yi da rayuwata ne? Ce muka ne fa zan iya maka rantsuwa da Ƙur'ani ban taɓa sanin wani namiji ba sai kai. Bayan haka kuma idan baka yarda da ni ba, na san wannan zancen to nan gaba duk abin da zan faɗa to ƙarya ne. Ni kaina a lokacin da 'yan school ɗinmu suke firar ranar farko, duk a tunanina a yadda ake cewa ana shan wuya har ana iya suma, ni na aza abin haka yake, amma sai ban ji wannan abin ba. Sai dai ciwon da cinyoyina suka yi min da zafin da na ji kaɗan da kuma zogin da nake ji kaɗan kaɗan. Ka yarda da ni, wallahi wallahi iya gaskiya ta nake faɗa maka. Tana faɗan haka tana hawaye. Wulaƙanci ya mata son ransa, sannan ya shige ɗakinsa cikin ɓacin rai. Durƙusawa ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe ta lallaɓa ta je ɗakinta ta zauna ta fara tunani. Wata ɗaya da aure amma ko kwanciyar hankali babu tsakanin mata da mijinta. Baya ga haka sam yanzu babu son da yake nuna mata a gida. To wai dama idan aka yi aure haka maza suke, sai su daina son ka? Sam yanzu ba ta da wani farin ciki a gidan, ta rame ta lalace, gashi baya biya mata buƙatarta, gashi ita kuma tana da muguwar sha'awa. Wannan wata irin rayuwa ce? Na kasa samun farin ciki, wayyo Allah na, wai ina matsalar take ne? Ni ce ko kuma shi? Labarin namu kenan fa wadda ya faru da gaske. Ina matsalar take, mazan ko matan? Kashi na biyu. A haka ta ci kukanta ta share ta fawwala wa Allah, ta tashi ta yi sallah. Shi kuwa Khalid bayan ya gama mata wulaƙanci ne zai ɗakinsa ya shige Facebook yana hira da budurwansa Sailuba da ya samu. Da farko sun fara sanin juna a Facebook, inda ta ja ra'ayinsa ya fara biye mata haɗi da turo namban da take WhatsApp, ya turo nashi shi ma nan ta turo masa hotuna dai. A haka dai suka ci gaba da abubuwa, tana turo masa hotunanta da pant da brazier. Subhanallah wa iyazu billah, wai duniyan nan har ta yi ɓacin haka ne da budurwa za ta tura wa saurayi hotunan tsaraicinta? Ya salam, su kuma maza babu tsoron Allah, za su biye musu, shaiɗan na ƙawata musu su. Yanzu haka matarsa da take gida ta fi wannan komai da komai, amma ina ina ina. Tun daga wannan ganin da ya mata, shaiɗan ya ci gaba da kitsa masa sha'awarta har sai da ta kai tana turo masa hotunan ta tsirara ma. A kullum yana tambayar ta yaushe za ta kawo masa ziyara, tunda ba gari ɗaya suke ba, inda za ta ce za ta sanar da shi ranar da za ta zo. Wannan kenan. Wai wace ce wadda kuke chatting da ita ne Khalid? Ba kowa ba ce face Sailuba, 'yar garin Konni da ke cikin Nijar. Riƙaƙƙiyar 'yar duniya ce, in dai ta ga kana da abin hannu to za ta yi komai domin ka shigo hannunta. Za ta tatse ka, ga ta kuwa zina a wurinta ko karuwa wadda ta kama ɗaki ba ta kai ta ba. Ba ta da burin aure a rayuwarta, ita dai kawai dai ta ji daɗi kuma ta tara kuɗi. Wannan alaƙar ma da ta ƙulla da Khalid domin ta ji daɗi ne kawai da shi, sannan ta karɓe ɗan abin da yake hannunsa ta yi gaba. Kullum Khalid idan ya zauna da shi da Yusra ba shi da wata firan da za su yi, ko jikinsa ma in ta zo ta ɗan lafe ko kuma za ta kwanta sai dai ya ta hantaranta. Kullum hannunsa riƙe da waya suna chatting. Babu wata hira da shi da matarsa sai dai fira da shi da waya. Idan ka ga yana murmushi to waya ce a hannunsa. Yusra ta bi ta lalace ta rame. Sam yanzu Khalid ya sauya halinsa, domin ba wai yana fushi da Yusra ba ne dan bai ji wai dan bai same ta budurwa ba, a'a a'a, wannan kawai yana yi ne yana hakan ɗin. Ya manta ma sai in an tuna masa yake faɗa. Yanzu gani yake kawai reni ne kawai ma zai riƙa zama yana hira da ita. Reni ne mutum ya zauna yana hira da matar shi, ɓata lokaci ne. Ya fi son ma ya fira da wayarsa. Idan yana ofis waya a gida, idan ma yana gida wai, idan yana ofis waya, idan yana gida waya. Da daddare ne da ya ji sha'awar matarsa, hakan ya sa ya fara shafa ta, yana tsotson nan tsotson can har zuwa kan ƙirjinta, inda ya fara sha yana limtsumawa. Amma abin matsalar a nan shine sam Yusra bata san yadda za ta yi, yadda za ta sarrafa mijinta ba, ko da a wurin sex ne, sai dai kawai ta yi duƙum, sai dai ka ji tana nishin daɗi, amma ba ta taɓuka masa komai. Shi yake sa yake kiɗansa yake rawansa, shi yake rawar.
Sam ba ta kama masa bare su yi wani wasannin su da junansu, sai dai shi ya yi ta ya juya ta nan ya juya ta can, shi kuma ba zai wuce minti 2 zuwa 3 ba ya sauko daga kanta, sai dai ya barta da sha'awa ba tare da ya mata wata 'yar da ba 'yan dabarbaru ba. Daga lokacin da ya kawo to shi kenan ba wani abu, sai dai ya tashi ya ban ɗaki ya wanka. Wannan matsalar na damun Yusra, ta fita a hayyacinta ba kaɗan ba. Yau ɗin ma dai a zaune suke ita da shi, yana ɗan daddanna wayansa yana murmushi. Abin sai da ya kai ga Yusra ya kai mata har wuya. Cikin zafin zuciya ta amshi wayar kawai ta yi tilli da ita, wayar ta fashe. Wai Allah, wai dan Allah Khalid, me haka ne? Sai da ya ji wani abu a ransa, ransa ya yi mugun ɓaci ba irin babu ma kamar na yau kuwa. Yanzu don ubanki ne sa'anki ne da zaki fasa min wayata, kin san darajar ta kuwa? Ya zabga mata wani maharika har guda uku sai da fuskanta ta yi ja, ta dafe kuncinta tana hawaye. Khalid, yau ni kamara saboda wata wayanka? Khalid, ina soyayyar da kake gwada mini a gida? Baka son fushina, baka son abin da zai ɓata mini rai. Ko babu komai kai ɗan uwana ne, ko wani ka gani ya mare ni kai ma mai iya tsaya mini ne. Amma ina baka fira da ni, baka wasa da ni irin na mata da miji. Idan na zo na kwanta a jikinka ka hantare ni, wai kai wani irin mutum ne? Ta yi magana tana fashewa da kuka. Take nuna ta da yatsa, ransa a matuƙar ɓace. In ban son ki zan aure ki ne in kawo ki gidana na ajiye ki? Wannan kaɗai ya ishe ki. Wani irin kulawa kike so? Ke har mace ce, macen da bata iya salon kwanciya ba, sai dai ki kwanta da bas. Duk abin da zan yi sai dai na yi ni kaɗai. To bara ki ji, daga yau idan kika ƙara maimaita mini irin wannan, zan miki hukuncin da wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Da kake cewa ban iya kwanciya ba, kai da kake bari na ba tare da ka biya min buƙatata ba, haƙuri nake ni kuma na ce maka me? Wani kallo ya mata ya ce, wannan kuma jaraba ce irin taki da baki da godiyar Allah, kuma daga haka bana jin zan yi wani abu. Ya ja tsaki yana faɗan haka ya ficewar sai barta tana kuka. A gefen Khalifa ko sam Ammi ta kasa gano kansa, kullum daga ya dawo daga aiki yana ɗaki ya kulle kansa, babu walwala. Ko gurin aiki idan ya je baya wasu abubuwa sai aiki kawai, sai dai tunani wani lokaci. Ammi abin ya ishe ta, ta yi niyyar faɗa wa dadinsa inda ya tambaye shi matsalarsa ko zai faɗa masa, wataƙila shi zai bayani. Ni ma dai sai dai in ce to ina matsalar take, mazan ko matan? Ni ma dai lalube nake a cikin duhu. Mu ci gaba da sauraron kawai labarin yadda abin zai kasance. Tuƙi yake amma hankalin shi ba a kwance yake ba. Oho, na manta. To fa wannan mun gama da abin da ban faɗa muku ba kenan. To wannan yanzu mun dawo labari. Haka zalika kuma ina matsalar take, mazan ko matan, kashi na biyu. Labari ne da ya faru da gaske a duniyarmu a wannan zamanin namu. Tuƙi yake hankalinsa ba a kwance ba, ya damu da maganan Yusra da ta faɗa masa in kai zina ban yafe ba, Allah zai kama ka ya fitar min da haƙƙina. A haka sai da motar nan ta isa hotel inda ya amshi kin ɗakin ɗin ciki ya shiga yana tunani. Wayarsa ta yi ƙara ya ɗauka, hello, okay, ki tsaya gani nan zuwa na ɗauke ki. Abin da ya ce kenan ya ɗauki kan motar sai ya fita. Ya tada motar ya je ya ɗauki Sailuba, babu laifi amma dai a hoto ya fi ganinta da kyau. Tun a mota take masa salon karuwanci, yayin da shi kuwa tunani kawai yake, ya manta. Allah sarki, rayuwa kenan. Ya manta ma da zancen Yusra inda ya biye wa Sailuba sai zancen batsa take masa wadda suka saba yi a waya. Lokacin da suka je hotel ya sa aka kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi ta tuɓe ta yi zigidir haihuwar uwarta. Masha Allah, abin da Khalid ya ce kenan, duk da suranta bai kai ko rabin na matarsa ba, amma shaiɗan ne ke ƙawata masa ita har ma yake ganin ta kai tafi matarsa, domin shaiɗan ya riga ya kwaɗaita masa ita. Nonuwan nan kuwa kansu sun riga sun zube, amma ina kashe masa ido kawai ta ce, my love, taso mu je mu yi wanka mana. Ya tashi kamar sakare ya tuɓe, tuni sandar girmansa ta tashi. Bananar tasa ne ta ja, ta sa hannunta ta ja, shi ko ya bi ta tamkar raƙumi da akala. Banɗaki suka je suka yi wanka, da kanta ta yi masa wanka, suka yi wasanni, sannan shi ma ta suka yi wasanni. Bayan sun gama suka fito. Ta gwalgwala ta kawai ta inda ta ɗauka ta goga masa, ta goga maganin da ta ɗauko ta goga masa kan bananar nasa, ta fara tsotsa tana sha. Yayin da shi kuwa Khalid wani daɗi yake ji yana ihun daɗi. A hakan kuwa da yake kasancewa bai san akwai wannan daɗin ba, dan ba yi masa ake ba. Sai da ta tsotse masa bananarsa ta sannan ta koma kan nononsa ta fara tsotsa.
Cike da ƙwarewa, shi kuwa sai limshe ido yake cikin jin daɗi. Lokacin da suka fara sex sai ya gano maganar da doktan nan ya gaya masa. Nan ya ɗauki ruwa mai sanyi ya sha, nan ita kuwa ta kwantar da shi, ta hau kanshi ta fara sukuwa. Wayyo Allah, ta gama da shi, dama 'yar duniya ce. Sai da ta sha kan ɗin kafin abin ya zo. Khalid sosai yake jin daɗin mu'amala da ita. Aka canza salon kwanciya ta masa goho inda ya tashi ya shige ta. Amma daga lokacin da ya ji zai kawo zai fitar ya ɗauke numfashi, yayin da ita kuma za ta sake canza masa salon kwanciya. A taƙaice dai sai da ta canza masa salon kwanciya kusan kala biyar, yayin da shi yana ta amfani da shawarwarin da doctor ya bashi. Ai kuwa sai da suka kai matakin gamsuwa, shi da kanshi ya yi mamakin jimawar da ya yi a kanta. In taƙaice muku dai, Khalid sai da suka share sati 2 tas da shi da Sailuba a hotel, ta gama ta zamo tamkar matarsa, har sai da suka fice shopping su je su yi komai su dawo. Sati 2n nan bai taɓa kiran Yusra ko da sau ɗaya ba bare ya ji lafiyanta. A take kuwa a inda yake jin dama Sailuba ita ce matarsa da ya ji daɗi ba kaɗan ba. Yau ne Sailuba za ta tafi. Khalid bai so haka ba, duk da dai ba yadda ya iya. Ya cika mata jaka da kuɗi, sannan ya ɗauke ta ya kai ta inda za ta shiga motan garinsu, shi kuma ya koma baƙin gida kamar yadda ya ce wa gidansa. Suna kan hanyar da zai kai ta tasha kawai ya ga ta sa masa hannu a wandonsa ta kamo hajiyar nasa. Shi kuwa Khalid ba tare da ya shirya ba ya ji wani irin shocking haka kuwa. Haba, tuni ya rikice ya kasa controlling na kansa, sai gashi ya sake kan mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke ambata. Ya kasa saita kan motar, wata babban mota ne kuwa ta zo, nan kuwa suka yi karo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban mota dai ta bi kan motan su Khalid, take ita kuwa Sailuba ta mace a wurin domin kanta ya fashe. Shi kuma Khalid da sauran ransa aka fara bashi taimakon gaggawa zuwa asibiti. Wani ya ɗauki wayar shi wanda ya fito daga aljihunsa lokacin da aka fito da shi a mota, ya duba contact ya ga rubuta "my wife", ya kira namban Yusra. Tana kwance a ɗaki ta yi baƙi ta rame, ta ji wayar tana ruri, ta ɗauka cikin sanyi ta amsa, sai ta ji gabanta na faɗuwa. Daga can mutumin ya ce, "Yauwa, da Allah ina magana da matar mai wayan nan ne?" Jin hakan ya sa gabanta ya faɗi, cikin sanyi ta ce, "Eh, da Allah ki zo asibiti, ki zo asibiti nan kuwa, mijinki ya yi hatsari da shi da wata, amma dai ita macen ta mutu. Ki yi maza ki zo domin shi ma yana cikin mawuyacin hali." Zubut Yusra ta tashi, kanta har juyawa yake, ta zari hijabi da makullin motanta tana kuka, ta ja mota da gudu ta kai asibitin da aka faɗa mata. Tana isa tana share hawaye, "Khalid, kar ka yi mini haka, wallahi duk da abin da kake mini ina son ka. Kar ka tafi ka bar ni a wannan duniya, na yafe maka duk laifin da ka yi mini." A haka ta yi ta sambatu har ta je asibiti, ko rufe motar ba ta yi da kyau ba ta fito tana tambaya, aka nuna mata gurin da mazan suka kawo sa. Khalid duk ya jini ya ɓata shi, sai wani tari yake, za a masa aiki ya ce a bari matarsa da iyayensa su zo tukunna, domin shi dai ya san lokacin sa yayi, maganar ma da ƙyar yake yin ta. Lokacin da Yusra ta zo ta ga halin da yake ciki, ta fashe da kuka ta rungume sa ta ce, "Khalid mijina, kar ka yi mini haka." Da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa ya aza a kanta cikin ƙarfin hali yana hawaye ce, "Yusra, na san Allah ne ya saka miki, na san addu'ar ki ce ta karɓu, na san ni ɗin mai laifi ne, duk a ko'ina na miki laifi na rashin iya yadda da yadda zaki sarrafa ni a matsayinki na mace, amma kuma duk da hakan bai kamata na aikata zina ba, ki yafe mini ko zan samu sassauci ga mahaliccina ba tare da alhakinki a kaina ba idan na tafi." Kuka take ta ce, "Khalid, na yafe ma duniya da lahira, ka yafe mini nema, baki mini komai ba, in ma kin min na yafe miki matata. Ki kira min doctor zan masa tambaya, ina so na je ga mahaliccina ba tare da na riƙe ki da wani abu ba a bisa rashin sani." Da gudu ta kira doctor. Doctor na zuwa cikin ƙarfin hali Khalid ya yi murmushi ce, "Doctor, idan ba za ka damu ba ina son ka fahimtar da ni wani abu." Cike da tausayawa ya ce, "Ina jin ka." "Da Allah, dama macen da bata san ɗa namiji ba tana iya rasa budurcinta ne ta zamana kamar namiji ya kusance ta?" Nan Khalid ya faɗa ma doctor matsalarsa daga shi har Yusra. Juyawa ya kalli Yusra yana mata tambayoyi kamar haka. Lokacin da kike budurwa kina yawan haye-hayen abubuwa ne kamar waɗansu abubuwan wasanni, keke, sauransu, tsalle-tsalle? Yusra ta ce, "Doctor, lokacin da nake budurwa na kasance mai yin wasan sport na buɗe ƙafafuwa, ina motsa jiki, ina yawan waɗansu abubuwa, ina yawan hawa bishiya, ɗaukan wannan ƙarfe na motsa jiki wadda maza suke yi mai nauyin nan, ina gwada.
Ɗauka kuma ina kallon fim ɗin batsa nake ɗan hakan ɗin domin rage damuwa, sannan kuma nake samun nutsuwa. Tana faɗan haka tana kuka. Doctor ya ce waɗannan abubuwa su ne suke taɓa budurcin mace, kuma ire-iren budurcin nan naku ba lallai ne na matan yanzu har ya kai ya kasance budurcin mai tantani ba ne. Wato budurci ya kasu kala uku ne. Akwai budurci mai tantani wadda matuƙar ba wai namiji ne ya kusanci mace ba, to ba za ta taɓa rasa shi ta hanyar guje-guje ko ɗauke-ɗauke ko sport ko kuma tsalle-tsalle, hawa keke, hawa wasu abubuwa makamantansu ba. Shi kuma budurcin nan yana nan a lulluɓe ne da tantaninsa na farko kenan. Akwai kuma na gaba wadda ko da namiji ya kai ga wannan mataki, kafin ya iya fasa tantanin ɗin yakan ba da wahala, in ba ya fasa shi ba kuma ana iya samun saura. Budurci na biyu kuma shi ma ba kamar na farko yake ba, to sai dai shi akan samu rauni idan namiji ya kusanci mace, in dai ba mai ilimi ba ne zai iya cewa baki kawo masa budurcinki ba. Shi kuma budurci na uku dama shi ɗin ba wai a lulluɓe yake ba, domin shi ba shi da wuyar fita ma. Wato shi na ukun dama mai rauni ne sosai, kina iya rasa shi ko ta hanyar sha'awa mai ƙarfi, wato kamar yadda kika ce kina kallon BF, wato fina-finan batsa, za ki iya rasa budurcinki ta wannan hanya. Sannan za ki iya rasa shi ta hanyar ɗaukan abu mai nauyi da sauransu. Waɗannan su ne dalilan da suke kawo rasa budurci. Duk da yanzu ba a cika samun budurwan da take da budurci mai tantani ba, duk cikin 'yan matan yanzu budurcin mai rauni ne. Tari ne ya ci ƙarfin Khalid, tuni ya sunkuyo. Doktan nan yana ce bari bari a fara maka aiki tukunna, kafin na ce ka bari tukunna. Yana faɗan haka ya fice da su da sauri. Khalid kuwa hannun Yusra ya kama ya ce alhamdulillah, na gamsu da zancen doctor, tabbas baki taɓa sanin wani namiji ba. Ki yafe mini Yusra, da ina da dama da na gyara kurakurai na. Kuka Yusra take tana cewa na yafe maka mijina. Ya faɗa mata duk abin da suka yi da Sailuba, sannan ya ce Yusra, an su Daɗi da Amme sun zo da ɗan uwana, na roƙe ki, ki roƙa min gafaransu, ni ma dai na san tawa ta zo, don Allah. Kafin ya ƙarisa kuwa rai yayi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalid ya riga mu gidan gaskiya, gashi tun da yake bai taɓa aikata zina ba sai a yanzu da yayi aure. Ba yayi auren ma kuwa ya aikata zinan ba tare da ya samu damar neman yafiyar ubangijinsa ba ya mutu. Lallai kuwa akwai babbar matsala. Mutuwa takan iya bin bawa kowane lokaci ba tare da ya sani ba. Don haka mu kiyaye ‘yan uwa. Sailuba ta yi mutuwar wulaƙanci, ta tafi gidanta na gaskiya da laifin zina. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, yanayin yadda labarin ya zo ne, kuma kamar yadda na faɗa muku labari ne da ya faru da gaske. Don haka mu kasance cikin yawaita tuba a kowane lokaci. Allah sarki. Take ko Yusra ta ɗauki waya ta faɗa wa su Ammi tana kuka, sun bata san Khalid ya rasu ba domin a tunaninta ya yi bacci ne. Yana tsakiyar magana zai ta yi jikinsa ya yi sanyi ya sake, alamar babu numfashi a tare da shi. Sakin wayan ta yi tana jijjiga shi, ƙara ta sake wadda ya jawo hankalin doktoci da nurse ɗin da suke waje suka shigo da gudu. Dama suna shirin zuwa ɗakin ne. Buɗe ɗakin suka yi, doctor ya saurin zuwa ya fara gwaje-gwajensa a jikin gawar Khalid shi da kanshi, inda ya kalle shi ya zubar da ƙwalla, ya jawo farin ƙyalle ya rufe gawar Khalid da shi. Ganin hakan ne ya ƙara ruɗar da Yusra ta ce doctor, me kake nufi ne? Kana nufin mijina ya mutu? Aba doctor, ka ƙara dubawa ka gani, bai mutu ba, bacci yake. Duk ta bi ta ruɗe. I'm so sorry madam, sai haƙuri, ya riga mu gidan gaskiya. Yusra na jin maganar doctor sama-sama sai kawai jin faɗuwarta suka yi a ƙasa somammiya. Inna lillahi. Abinda doctor ya furta bai samu ƙarisawa ba kenan suka yi kanta suka fara bata taimakon gaggawa. Ana cikin hakan Ammi da Daɗi da Khalid, wai Ammi da Daɗi da daɗin shi, Ammi da daɗin Khalid suka iso, yayin da sai momin Yusra ne da kuma Khalifa. Lokacin fa da suka ji rasuwar Khalid kowa ya girgiza. Momin Yusra da Ammi kuka suka sha ba kaɗan ba. Khalifa tamkar mace ya koma, domin zuwa ya rungume gawar ɗan uwansa yana kuka. Me yasa Khalid ka mutu ka bar ni? Me yasa baka bari mun mutu tare ba kamar yadda muka zo duniya a tare? Wayyo ɗan uwana, me yasa ka bar ni? Shi kansa daɗin Khalid ya zub da ƙwalla ba kaɗan ba, shi ma daɗin Yusra haka. Kai abin da ya babu daɗi. Da ƙyar aka ɓamɓare Khalifa daga jikin gawan Khalid, inda Yusra ma ta ci kuka sai da ta farka da ƙyar aka samu ta daina kuka. Hawaye kamar ruwan famfo. Bayan gama komai ne su daɗi suka kai sa zuwa gidansa na gaskiya. Haka suka ɗunguma suka tafi gida. Khalifa da Yusra sun koma ga nan dai.
Babu in bare sai idanu kawai suke zuba wa mutane, an kasa gane wa kansu abin da ya zo musu a lokaci ɗaya. Ana zuwa gida aka kira 'yan uwa da abokan arziki aka sanar musu. Masu kuka na yi, masu jimami na yi, har lokacin Yusra da Khalifa ba su ƙara magana ba, kowa sai ido, amma daga kagansu kasan suna cikin tashin hankali. Lokacin da aka yi wa Khalid wanka aka umarci kowa ya masa addu'a. Ammi tana masa addu'a tana kuka, sai da aka zo aka janye ta. A haka dai kowa ya zo masa, aka zo kan Yusra da Khalid Khalifa. A lokacin ne ko suka buɗe za su yi masa addu'a sai kuka, da ƙyar aka ɓamɓare su daga jikinsa. Da ƙyar aka iya raba su kafin a kai shi gidansa na gaskiya. Sati ɗaya da rasuwar Khalid zuwa yanzu Ammi da su Daɗi sun fara fawwala wa Allah lamuransu, domin wanda ya fi su son shi ya karɓe shi. Amma Khalifa da Yusra babu su babu magana, kullum cikin ɗaki. Haka iyayen nan nasu ba su da baki sai dai su zuba musu idanu. Ba wata ɗaya da rasuwan Khalid zuwa yanzu sun ɗan warware. Khalifa ya koma aikinsa, Yusra ita ma yanzu sai dai wataran wataran in ta tuno da mijinta sai dai ta sha kuka. Hakan ya sa mahaifiyarta ta daina barinta ita kaɗai. Khalifa ne a zaune a gaidin na gidan baya can baya, yakan zuwa ya shakata a wurin domin gurin ɗin har gurin wanka akwai. Zaune yake yana tunanin rayuwar da suka yi da ɗan uwansa. Yusra ya hango a nesa da shi kaɗan tana wasa da ruwa, ta sa ƙafafunta a ruwa tana wasa da su, ta yi tagumi. Khalifa ne ya kura mata ido ganin duk ta rame ta yi baƙi. Wani abu ya ji a gabansa inda ya buga, tashi ya yi je kusa da ita. Jin ƙamshin turarensa ne yasa Yusra ta ɗago tana kallonsa. Komai nasa irin na marigayi ne, bata san lokacin da ta ɗago kanta ta sa kan kafaɗarsa ba, inda ya saƙalo hannunsa ya rungumo ta yana taɓa ta. Sun ɗauki lokaci a haka sannan Yusra ta buɗe baki ta fara magana. Shikenan yaya Khalid ya tafi ya bar mu ko? Ƙanwata sai haƙuri, ya riga ya tafi ya bar mu, mu ma idan lokaci ya yi za mu amsa kira. Bayan wata 7 zuwa yanzu maganar auren Khalifa ne kawai ya koma gefe guda, yayin da kowa yake nan baya dariya, kullum fuskarsa a tamke. Yusra ta lura da hakan, hakan ya sa ta daina shiga harkansa. Gashi an sa aurensa shi da aminiyar amminsa, ba wai don yana son ta ba, sai don iyaye da suka matsa masa. Hakan ya sa ɓacin ran shi ya ƙaru. Tuni Ammi ta fara shirye-shiryen biki, ga dukkan alamu bikin nan dai na kecire ne za a yi. Yusra kanta tana ma bikin nan shiri, domin kuwa anko kala 5 ta fitar ita ma wadda za a yi. Har shaddodi da anko duk an ɗinka, kusan ita ma sai da ta ɗinka. Gyara kan dai ta yi ba kaɗan ba, kamar ita ce amarya. Yau dai kam dai babu aiki. Khalifa na zaune a falo da wasu abokansa suna nan tsare-tsare. Yusra ta shigo inda ta fito daga kicin, yayin da Ammi tana nan ko tana sanye ne da riga da dogon wando a gare ta. Farare ne, rigan ya sauko kaɗan, babu ɗan kwali a kanta, ta tufke kanta dai na kitson da ta yin nan kawai. Dama kusan kun san dai buzaye akwai gashi. Kanta sai sheƙi yake, ta yi kyau sosai. Wurin Khalifa ta zo za ta wuce. Abokinsa ya ce, gaye, ina jin auren nan fa tare da ni za a yi, domin nema na samu mata. Ɗago kan da Khalifa zai yi ya ga wadda yake Yazid yake magana a kanta, ya ga Yusra ne. Zabura ya tashi tsaye, idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Tsawon da ya daka mata ne tare da wani irin yanayi zai sa gaba ɗaya ta firgice. Maimuna matar Abdul ta rubuto, ina matsalar take, mazan ko matan, kashi na 2. Take ta firgita ta juyo da sauri. Khalifa ya zo inda take ya ja ta ki sai ɗakinsa, ya tura ta kan gado ya nuna ta da ɗan yatsa. Idan kin dan ki rena min hankali ne za ki riƙa fitowa a haka maza na kallon ki, to bara ki ji. Daga yau idan na ƙara ganin ki da irin wannan shiga a gidan nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Stupid kawai. To ya Khalifa, kai haƙuri, zan sa zani na ƙarisa aikin da nake. Na ce ba za ki yi aikin ba, akwai masu aiki, ba ke kaɗai ba ce. Dan maza su riƙa kallon ki ne za ki zo kina hakan kuma ko? Ki tabbatar kin gyara min ɗakina kafin na dawo. Yana faɗa haka ya fice daga ɗakin, ya rufe ta baya, ya sa kin aljihunsa, ya koma wurin abokanansa. Yazid ya bi shi da kallo, suka sa dariya dukansu suka tafa. Abin da ya kular da Khalifa kenan, ya ce, me kuke wa dariya? Kun ga wani abin dariya a jikina ne? Ba dole mu yi dariya ba ganin salon kishinka. Banda abinka wadda za a kai ma tsaleliyar mata, menene haka kuma nazari? Ai sai ka bar mana ita a gidan nan, mu ma mu gani sai mu ce muna so. Ban gane ba, me kuke nufi da hakan? Dariya ga baki ɗaya abokanan nasa suka yi.
Suka mai suna Nura ya ce, "Ai mun ga kana kishin ƙanwar taka ne yasa." Tsaki ya ja, "Ni da Allah ku raba ni da zancen banza, zancen banzan nan naku. Kuna tunani haka abin yake? To aiki na sa ta bata yi ba, shi yasa na kore ta ta je ta yi." Su dai ba su ce komai ba, ba don sun yarda da maganan ba suka yi shiru. Khalifa ya shige harkokinsa, ya manta da ya rufe mutum a ɗaki. Suna gama abin da za su yi suka je wurin harkokin gabansu. Bayan ta gama ne ta murda ƙofan ɗakin za ta fita, ta je ta a rufe. Zumburo baki ta yi ta koma ta kwanta, sai gunguni take. Kwanciyar da ta yi a kan gadonsa kenan, ƙamshin turarensa da take shaƙa ta fara jin daɗin turaren, ta rungume filo, a haka ta yi bacci. Khalifa ya gama yawonsa, inda ya dawo ya manta da ya bar Yusra a ɗaki. Ammi da bata ga Yusra ba ta yi tunani ko wurin mominta ta tafi, yayin da ita kuma momin Yusra tana tunanin Yusra tana ɓangaren Ammi. Hakan ya sa ta rufe ɓangarenta, ita ma suka shige bacci, yayin da ita ma Ammi nan kuwa tana tunani ta koma can ne ta rufe ɓangarenta. Khalifa da ya dawo 12n dare ya buɗe ɗaki ya shiga, ya tsorata da ya ganta a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya manta da 'yar mutane na rufe ƙofa. Yanayin da ya ganta ne kuwa duk ta riga ta yi sama, riganta ya yaye. Yusra ba ma abociyar sa bireziya ba ne, ƙirjinta suka bayyana a tsaitsaye, ga sunan tulu-tulu. Yanda ƙirjinta suke nan a tsaitsaye a cikin nan, wayyo Allah. Rintse idanu Khalifa yayi kawai yana gani, zuciyarsa ta hana shi sakat. Nan ya buɗe idanunsa baki ɗaya ya ci gaba da kallo. A hankali ya fara matsowa kusa da ita, ya zo dab da ita ya zauna. Yusra na da nauyin bacci wadda sai ka ɗauke ta ka yi gaba da ita ma bata sani ba. Ya susuce, hankalinsa ya tashi, sha'awar da ya jima yana dannewa ne ya taso masa, idanunsa sun sauya zuwa launin ja. Bai san lokacin da ya rage kayan jikinsa ba, ya haura gado ya kwanta, ya jawo ta jikinsa, ya kai hannunsa ya fara shafa ta yana wasa da ƙirjinta. Ya tada hankalinsa ba kaɗan ba, hakan ya sa kawai ya kai bakinsa ya fara tsotsa yana sha. A cikin bacci ne ta ji yanayin da yake shigenta, tana daurewa yana taso mata. Ta yi tunani a mafarki ne, hakan ya sa ta ƙara banƙaro masa ƙirjin nan nata, nonuwan nan suka ƙara tasowa. Khalifa ruɗewa kawai yayi, hakan ya sa ya rungume ta da kyau, ya ƙara tsotson ƙirjinta, sai shafa ta yake ta ko'ina. Hakan kasanta ya koma yana murzawa. Jin abin ya wuce mafarki ne ya sa ta tashi daga baccin da take, ganin mai mata abin ne. Gashi ga baki ɗaya riganta ya riga ya cire, jikinta ya fara wani irin yanayi, sun tsaya ga baki ɗaya. Khalifa ganin shi ma ya hakan ne yasa ba a hayyacinsa yake ba ne kawai ya tashi gadan-gadan kamar wani manyanwacin zaki yayi kanta. Yusra ta fara karkarwa yana ƙara haurowa kanta, ta ce, "Ya Khalifa, me kake haka? Babu kyau fa, ni fa ƙanwarka ce, ka bari." "Yusra, ki taimaka mini, idan har ban zub da abin nan ba mutuwa zan yi." Ta rikice, wani irin ƙara kawai ta ji Khalifa na yi, da sauri ta zo ta riƙe shi, "Ka yi haƙuri yaya." "Yusra, ki taimaka min, ko a jikinki ne in samu nutsuwa, ba zan kusance ki ba." Halin da yayan nata yake ciki ne yasa ta amince, kawai ta jawo shi ta rungume. Ɗumin jikinsu da ya haɗu ne kawai ya ƙara rungumar ta, ya fara sarrafa ta, ya mai da bakinsa kan ƙirjinta yana tsotsa. Nan kuwa fa Yusra tuni ta ma nata tsumin ma ya motsa. Halin da ake ciki, Yusra bata kai ga wannan matakin ba inda ita ma take jinta, domin ba za ta iya haƙuri ba. "Taɓa min nan, tsotsa min can Yusra." Sai sambatu yake, ya gama da ƙirjinta ya haɗa bakin su wuri guda yana kissing, yana aika mata saƙonni daban-daban. Ya kwantar da ita, ya fito mata, ya cire wandonsa, a riƙe hannunsa kawai ta yi ta girgiza masa kai. "Ki yarda da ni, ba zan yi sex da ke ba." Bakinsa ya kafa a ƙasanta ya fara tsotsanta. Yusra kuwa ji ta yi ga baki ɗaya ta rasa duniyan da take ciki. Ta turo masa kansa, ƙara tura kansa take cikin ƙasanta. Khalifa ya rikice, ga Hajiya babba ta kumbura inda ya birkice, ita ma ta gama birkicewa. A hakan suka samu nutsuwa. Ya gama yana rungume da ita suka kwanta bacci cikin nishaɗi suka yi. Za ka ce mata da miji ne, a haka suka kwana. Su ne ba su farka ba sai da safe ƙarfe 7, domin sun makara wurin sallah. Khalifa ne ya sunkuce ta ya yi banɗaki, suka je ya mata wanka, ya yi wanka, kunyarsa ya gama kama ta. A hakan suka zo suka yi sallah. Fuskanta a murtuƙe, shi ma haka, kamar ba shi ba. Ya kalli Yusra ya ce, "Bari na duba idan babu mutane, ki yi maza ki fita domin kar su fahimci a nan kika kwana." Ita dai kanta na ƙasa bata ce komai ba. Ji ta yi ta Ammi kawai ya ji tana buga ƙofa. Tsuru-tsuru suka yi. To fa, me kuke tunani zai faru? Ina matsalar take? Nan sun rasa mafita. Can Khalifa ya mai Yusra alamar ta shiga banɗaki, sai ya fita ta fito. Ta san yadda za a yi, ta san yadda za ta yi ta fita.
Tashi Yusra ta yi da sauri ta yi yadda ya ce mata. Hakan kuwa suka gama komai, Ammi ta buga ƙofa ta ce, "Khalifa, kana ina ne?" Tashi Khalifa ya yana murza idanu alamun bacci, ya ce, "Ammi, gani nan." Ya buɗe mata yana murza idanu alamun bacci. Kallonsa kawai ta yi ta ce, "Lafiya yau kake bacci har war haka, kai da kake riga kowa tashi?" Ya mutsa fuska ya ce, "Ammi, jiyan ɗin na kwana ina lazumi ne yasa baccin bai ɗauken da wuri ba, kuma da na yi sallan asuba na koma bacci." "To sannu, ka zo ka yi breakfast, bari na je na tado ɗiyata ta zo mu yi, domin tun jiya ban ƙara ganin ta ba. Ka zo da wuri ko?" To. Khalifa ya wuƙi-wuƙi da idanu domin tabbas idan Ammi ta je asirinsu zai tono. Ya dakatar da Ammi ya fara kame-kame ya ce, "Ammi, bari na je na kira ta yanzu, ke da kanki kuma?" Ta mu je zuwa, a nan zan huta.